بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا بكوي قوات رمضان، hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 29 ga watan uku a Gregorian kalanda 2023. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, a kan nan a nan anguwar Bolari, a kan titin Maitama Yusuf Sule, a kuma nan cikin fadar jihar Gombe. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin sura mai albarka, Suratul Hadid. Mun kwana a nambar aya ta 3 jiya, muka tashi kan nambar aya ta 4 zuwa inda Alaramma ya tsaya, kuma za mu sake tashi akan wannan guri insha Allahu. Bismillah, alaramma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. وهو معكم أينما كنتم. والله بما تعملون بصير.
Na'am.
له ملك السماوات والأرض. وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka fassara jiya, yana ƙara tabbatar mana da cewa shine ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6, sannan ya daidaita a saman al'arshi. Ana bayan da ya gama halittunsu kuma sai ya daidaita a saman al'arshi a cikin kwanaki 6. Ya lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Allah ya san abin da ke cikin yake shiga cikin ƙasa da kuma abin da yake fita a ciki. Wa ma yanzulu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha. Ya san abin da yake saukowa na ɗigon ruwa da albarkatai daga sararin samaniya. Wa ma yakhruju minha wa ma ya'ruju fiha, da kuma abin da yake hawa ita kanta ainihin wato sama ɗin. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah yana tare da ku duk inda kuka kasance. Wallahu bima ta'maluna basir. Lalle Allah madaukakin sarki mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Sannan sai ce lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da mallakarsu da ainihin wato a mallakarsu ta gaba ɗaya wajen gudanarwa nasa ne. Wa ilallahi turja'ul umuru, kuma zuwa ga Allah ake mai da al'amura gaba ɗaya. Al'amura gaba ɗaya za su koma ga Allah daga ƙarshen lamari. Yulijul laila fin nahari, Allah yana shigar da dare a cikin yini. Wa yulijun nahara fil laili, kuma yana shigar da yini a cikin dare. Wa huwa alimun bi dhati sudur, kuma Allah shine mai sane da ma'abociyar ƙirji ko ma'abocin ƙirji, abin da yake cikin ƙirji, wato abin da zuciya ta ɓoye ko ta killace ko ta taskace ko ta ajiye.
Allah maɗaukakin sarki yana ainihin wato sane da shi. Yukhbiru ta'ala an khalqihi samawati wal ard. Malam Mustapha Al-Adawi ya ce Allah a nan yana ba mu labari dangane da halittun sammai da kasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakankaninsu, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. Thumma akhbara bi istiwa'ihi ala al-arshi ba'da khalqihinna. Sannan ya ba mu labarin daidaituwarsa a saman al'arshi bayan ya halicci samman. Wa qad taqaddama al-kalamu ala hadhihi al-aya wa ashbahiha fi suratul A'raf. Malam Mustapha Al-Adawi ya ce mun yi bayani filla filla, dalla dalla a cikin suratul A'raf dangane da wannan aya da ma wacce suke kama da ita dangane da istiwa'in Ubangiji a ainihin wato saman al'arshinsa. Bima agana an i'adatihi hahuna, bayanin da ya wadatar a ce sai mun sake maimaita shi a wannan guri, in ji shi Malam Mustapha Al-Adawi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Yace ya'lamu ma yaliju fil ardi, ay ya'lamu adadaha, adada ma yadkhulu fiha min habbin wa qatrin. Wato Allah ya san adadin abin da ke shiga cikin ainihin wato ƙasa, adadinsa da ƙirgensa da ƙididdigarsa na daga ƙwaya da kuma ɗigon ruwa. Wa ma yakhruju minha, da kuma abin da ke fitowa daga cikin ƙasa ɗin, min nabatatin wa zar'in wa thimarin, na daga abin da ya shafi nabatat, wato tsirrai, wa zar'in, da shuke-shuke, wa thimarin, da kuma ainihin wato ‘ya'yan itatuwa. Sai ce wa ma yanzulu minas sama, da kuma abin da yake sauka daga sararin samaniya, ai min al-amtari wa thuluji wal bardi, na daga abin da ya shafi al'amtar, ruwan sama da Allah ke saukewa, yana sane da shi, wa thuluj, da kankara da Allah ke saukewa, wal bardi, da sanyi da Allah ke saukewa daga sama, duka Allah yana sane da su. Wal aqdari, da abubuwan da Allah ya kaddaro daga sama su so duniya, wal ahkami, da kuma hukunce hukunce, ma'al mala'ikatil kirami, tare da mala'iku da suke sakowa daga ainihin wato sararin samani, duk Allah yana sane da wannan. Wa ma ya arju minha fiha, da kuma abin da ke hawa sama, ai minal mala'ikati wal a'mali, na daga mala'iku din da kuma ayyukan bayi, tunda idan kai aiki ainihin wato zai hau sama ne, idan na alheri ne, idan kuma na sharri ne sai ai kasa da shi. An gane magana da kyau ko? Kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce wanda al'imamu wato Muslim ya rawaito shi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa yurfa'u ilaihi amalul laili qabla an-nahari, ana ɗaga aikin bawa zuwa sama, aikinsa na dare kafin na yini, wa amalun nahari qabla laili, ana kuma ɗaga aikin bawa na yini a kai wa Allah kafin kuma yayi na dare shi ma a kai wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, kuma shi yake tare da ku a ko ina kuke. Wallahu bima ta'maluna basir, lalle Allah madaukakin sarki mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Bayani guda biyu ya rage dangane da wannan gaɓoɓi guda biyu, sannan sai mu wuce zuwa gaba. Bayani na farko shine istiwa'ul arshi, abin istiwa'ul lahi alal arshi, wato daidaituwar Allah a saman al'arshi. Jiya mun kawo ayoyi cikin suratu Daha da wasu surori dangane da daidaituwar Allah a saman al'arshinsa, wanda muka tabbatar da cewa shi Allah ba wai kan gadon yake daidaita ba, sai dai a saman al'arshin yake daidaita. Wannan shine abin da malaman aƙida da tauhidi suka ainihin wato tabbatar. Kuma haka ake so da ni da kai mai imani, kada mu tambayi yaya abin yake, wala kaifa, kar mu tambayi yaya, wala an nadriba mathlan, kar mu buga misali da dai shauransu. Kawai mu yi imani da yadda muka ji wannan daidaituwa. Domin Imamu Maliku, Imamu Darul Hijrati, la yuftahu wa Malikun fil Madinati, an tambaye shi aka ce kai fastawa ya Maliku, yaya Allah ya daidaita a saman al'arshinsa ya kai Malik? Faqala Malikun, sai Maliku bin Anas Ibnu Malik Ibnu Abi Amir, ashiku Madina, la yuftahu wa Malikun fil Madina, yake cewa al-istiwa'u ma'rufun, wato in an ce abu ya daidaita dai wannan sanannen abu ne, kowa ya san me ake nufi da daidaito. Wal kaifu majhulun, cewa ya Allah ya daidaita da ni da kai duka jahilai ne akan haka, ba wanda ya san haka. Ina fata an fahimta. Wal imanu bihi wajibun, mai imani cewa Allah ya daidaita a saman al'arshi wannan dole gyaɗa ta mai in ta ƙi ta sha matsa. An gane magana da kyau ko? In dai kai musulmi ne, daga an ce Allah ya daidaita a saman al'arshi to dole ka yadda da wannan magana. Wal imanu bihi wajibun, sai ce was su'alu anhu bid'atun, Tambaya kuma akan cewa ya Allah ya daidaita, wannan bid'a ce, domin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ya ce masu Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ba su tambayi Annabi Muhammadu yaya Allah ya daidaita a saman al'arshin ba. Da haka wannan tambayar taka bid'a ce, ba a same ta zamanin magabata irin su Annabi Muhammadu da Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu da Abu Qatada da Zubairu dan Awwam da Abdurrahman dan Auf da Dalhatu dan Ubaidullahi da dai shauran sahabbai, ba wanda ya taba tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yaya Allah ya daidaita. Da haka daga ka fara tambaya, to ka shigo da wani abu na bid'a. An gane maganar da kyau ko? Shi yasa wani daga cikin magabata, sahabin Annabi Muhammadu ne, ana ce masa Abdullahi dan Rawaha, yake cewa shahidtu bi anna Allah, shahidtu bi anna wa'adillahi haqqun, ya ce wa anna nara mathwal kafirina, ya ce wa anna al-arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-arshi rabbul alamina, ya ce wa tahmiluhu mala'ikatul shidadun mala'ikatul ilahi musawwimina. Yace shahidtu bi anna wa'adallahi haqqun, ni Abdullahi dan Rawaha na yi imani, na shaida cewa lalle alkawarin Allah na cewa zai saka 'yan aljanna a aljanna in suka bauta mai shi kadai, sannan zai danna 'yan wuta a wuta in suka saba masa, na yadda da wannan alkawari gaskiya ne. Shahidtu bi anna wa'adallahi haqqun. Yace wa annan nara mathwal kafirina, kuma na yarda na yi imani cewa wutar jahannama matattara makomar arna ce da kafirai. Sai ce wa annal arsha, kuma na yi imani lalle al'arshin Ubangiji fauqal ma'i, yana saman ruwa. Domin wani abin mamaki, wani abin burgewa daban ƙayi, arshuhu alal ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wato al'arshin Allah kuma akan ruwa yake. Kaji wata magana kuma sabuwa, kaji wata magana sabuwa da ya kamata a yi imani da ita. Al'arshin Allah na sama, a saman ma kuma a saman ruwa. To wanne irin ruwa? Oho, wallahi tallahi ni ma ban sani ba. Kogi ne? Ban sani ba, baka sani ba, ko ba haka ba alaramma? Yauwa. A'a, wani teku ne, wani wane ne? A oho, Allah shi ya san wanne irin ruwa ne, wanne irin kalar ruwa ne, kogi ne, wani tafki ne. Wallahi tallahi da ni da kai duk ba mu sani ba. Allah dai ya ce wa kana arshuhu alal ma'i, gadan Allah yana kan ruwa, shi kuma Allah yana sama da ruwan, yana sama da gadan. Ina fata an fahimci magana. To wani Allah wani zai tambaya, to a saman fa meye ne? To ai shine muka ce huwal awwal wal akhir ko waz zahiru, wato shine sama, bayan shi babu komai a sama. La ilaha illallah. Wato kwakwalwar dole ta dinga tuno ma wani abu, amma ka daina wannan tunanin kawai, shine zaman ka lafiya. Dole ta dinga kawo ma to yaya kaza, yaya kaza, kawai ka sallama, kai shiru da bakinka. Amma wallahi in ka biyo wannan, shi yasa al-Imam Shafi'i, karanta littafin Sharhu Sunna na al-Imam Muhyi Sunna al-Imam al-Barbahari, Allah ya hada mu da shi a Jannatul Firdaus, tare da sharhin wannan littafi ya rawaito cewa Imam Shafi'i ya ce amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillahi, wa amantu bi rasulillahi wa bima jaa an rasulillahi ala muradi rasulillahi. Shikenan ka huta. Yace na yi imani da Allah da duk labarin da ya zo daga gurin Allah a bisa yadda Allah shi ke nufin wannan magana, kawai na yadda da ita. Yace sannan na yi imani da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da duk maganar da ta zo daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, yace na yi imani da ita a bisa abin da shi annabin ya yarda ko yake nufi da wannan magana. Jama'a kun fahimci magana? To wannan shine kalmar da zaka faɗa kawai, ka sallama wa Allah duk maganar shi, ka sallama mishi duk furucin shi, ka sallama mishi duk abin da ya bada labari game da kansa ko game da duniya ko game da halittarsa, sai ka zauna lafiya. Da haka yake cewa wa annal arsha fawqal ma'i tafin. Abdullahi dan Rawaha yace kuma nayi imani cewa lallai shi wannan al'arshin yana saman ruwa ya kewaye shi, wa fawqal arshi rabbul alamina, a saman al'arshin kuma ubangijin halittu yana nan shi kuma a saman wannan. Sai ce wa tahmiluhu mala'ikatun, wa tahmiluhu mala'ikatun shidadun.
Kuma na yarda cewa gobe kiyama mala'iku za su ɗauko wannan gado na al'arshi. Alarama, akwai aya da ta goyi wannan bayan wannan magana.
ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce gobe alkiyama mala'iku guda takwas za su ɗauko gadon al'arshin Ubangiji. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Waɗanda za su ɗauko gadon al'arshin Ubangijinka a wannan rana mala'iku ne guda takwas. Mala'iku takwas za su ɗauko shi. Kuma wannan haka abin yake, ya za a ɗauko shi, yaya za a yi kaza, wallahi tallahi duk kar ka tambaya. Amma dai duk inda aka ce ɗaukowa, ai ka san me ake nufi da ɗaukowa ko? To shikenan, ka tsaya iya nan. Amma kaifiya da yadda abin zai faru, tambayar hakan da neman sanin hakan a yanzu da ni da kai ba aikinmu ba ne. Amma da mai imani cewa gobe kiyama Allah maɗaukacin sarki mala'iku takwas za su ɗauko al'arshinsa, domin nassin Alƙur'ani ya tabbatar da haka. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Allah ya ce yawma idhin tu'raduna, a ranan ne za a bujiro da ku gaba ga Allah. La takhfa minkum khafiya, ba wata mai ɓuya da za ta ɓuya wa Allah a wannan ranar. Ba wata rai mai fakewa da za ta fake wa Allah, ko ta samu wani lungu ta fake ta ɓuya, Allah bai ganta ba, balantana a yi mata hisabi. Babu wannan wanda za ta yi wannan ɓuyan a ranar tashin alkiyama. Allah ka sa mu isa a sa'a. Allah ka sa muna daga cikin masu rahama wanda za a yi wa rahama. Da haka ya ce wa tahmiluhu mala'ikatun shidadun, mala'iku masu ƙarfi guda takwas za su ɗauko wannan ainihin wato gado. Yace mala'ikatul ilahi musawwimina, mala'ikun Allah waɗanda aka yi musu alama cewa su ne masu ɗauko wannan gado. An gane magana da kyau ko? To wannan shine. Saboda haka ya ku ƴan uwana masu albarka, wannan shine. To shine sai yake cewa wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir, ay raqibun alaikum shahidun ala a'malikum. Wato Allah mai lura ne da ayyukanku gaba ɗaya. Shi yasa ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Sai ya ce me?
إن الله كان عليكم رقيبا.
Muhallin shahidin mu kawai a ayar shine wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, wa fi qira'atin tasaaluna bihi. Ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala wanda kuke roƙon junanku da shi. Ka ce wani dan Allah yi kaza, dan Allah kar kai kaza, kuma sai ya yarda saboda ka haɗa shi da Allah, sai ya yi ɗin ko kuma ya ƙi yi ɗin. Kaga wannan Allah a yana da girma in har ya kai ka haɗa wane da shi ka hana shi wani abu, ko ka haɗa wane da shi ka saka shi wani abu, to ahe bai kamata kuma ka saba mishi ban kana da hankali, ko ba haka ba ne? Wanda duk za ka haɗa mutum da shi ya yarda da buƙatar ka saboda shi da girmansa, ai bai kamata ka saba mishi ba. To amma kaga akwai kunya ka sa mutum ya yi dan Allah, ka sa mutum ya hannu dan Allah, ka sa mutum ya baka dan Allah, ka sa mutum ya raka ka dan Allah, ka sa mutum ya taya ka dan Allah, ka sa mutum ya ɗauko maka dan Allah, ka sa mutum ya yi yayi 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 dan Allah. Amma kuma gobe sai a ganka kuma ko an jima kuma sai a ga wannan Allah da ka saka aka yi maka dan shi kuma ka zo kana saba mishi. Wannan Allah da ka saka aka baka dan shi kuma ka zo kana saba mishi. Jiya muna tafiya da alaran ya bani wani labari, labarin abin tausayi, abin dariya, wai kunama ta harbi dan tsako. Ina fata an fahimta. Wani mutum ne ya zo lala cross ɗin nan, wannan cross ɗin na Union ɗin nan, ya zo lalewa, sai wani mai mashin ya zo ya buge shi, abin nan wani mai mota ka ya zo ya goge shi. Da ya goge shi sai ya fakin a tsakiyar titi, ya dinga bala'i, ya yi ta bala'i, ana dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri. Ya ce sam, Shi bai ga dalili ba sai an biya shi. Shi kaza kaza kaza, ya dinga bambami. To sai mutane suka ce, to tunda ka ƙi haƙura, ai yanzu kan sai ka ɗauke motar daga kan titi, jama'a suna wucewa, ka matsayar da ita gefe, in ya so a ƙarasa kes ɗin, tunda ka ce ba za ka haƙura ba. Wallahi ya ɗauko motar ya zagayo zai zo abu nahi, kuma sai kwashe wani mai mashin ya kacancana mashin ɗin fata-fata. An gane maganar da kyau ku? Wallahi kawai sai wani ya tsalle ya ce Allahu akbar. Wallahi tallahi. Ai wallahi in aka ce ma dan Allah kar ka yi kaza, kawai ka hakura. In ba haka wallahi sai Allah ya jarrabe kan kai wasa. Ina fata an fahimci magana. Wani kawai ya tsalle ya ce Allahu akbar, ya ce a tafi gareji zan gyara mar motar. Ba dai dan wannan kujewar ba ne, eh to zan gyara. Shi kuma ku riƙe shi, wallahi tallahi sai ya biya wannan mashin din. Ina fata an fahimci magana. Shi ma sai fara dan Allah a ya ce a wallahi tallahi malam. Ai idan aka ce ma dan Allah kawai ka yi haƙuri mana, ka daura zuciyarka. Shi wannan Allah da ka hannu dan shi, wallahi sai ka ga alheri. In kuma ka ƙi ka ga girmansa, ka ce ba za ka haƙura ba, to za ka ga jarrabawa. To shine Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku da shi, ku haɗa junanku da shi, to ku ji tsoronsa. Wal arham, kuma ku ji tsoron zumunci, kar ku yanke ta. Sai ce inna Allah kana alaikum raqiba, lalle Allah mai lura ne da ayyukanku, mai kula da ayyukanku. Duk abin da kuke ciki Allah subhanahu wa ta'ala yana kallon ku. Fa huwa yujazikum bihi yawmal qiyama, zai muku hukunci da shi a ranar tashin alkiyama. Shine wani mawaki, Imamu Ahmad da Ibn Hanbal, yawanci idan ya zo wannan gabar yana rera wani baiti, yana cewa idza ma khalawta Allah, idza ma khalawta al-yawma, ko idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Yace wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan wala anna ma yukhfi alayhi ladayhi yaghibu. Yace idza ma khalawta ad-dahra yawman, ko da wata rana kawo fanto kaga kai kadai ne, ba kowa a kusa da kai, ko ka tafi wata ƙasa karatu, turawa ne yan abin nan, ba yan uwanka ne yan Najeriya ba, ba wanda ya san gidanku, ba wanda ya san halinka, ba wanda ya san babanka, ba wanda ya san unguwarku. Kawai sai ka ce bari kai amfani da wannan damar ka sheƙe ayarka, ko ba haka ba ne? To ka ji tsoron Allah, Allah yana kallon ka. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ku? Yace idza ma khalawta dahra yawman fala taqul khalawtu, kar ka ce ai yanzu ni kadai ne, ai yanzu ba kowa, walakin qul alayya raqibu, ka ce a a akwai mai kula da ni, akwai Allah yana kallo na. Yace wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan, kar ka taba tsammanin Allah yana gafala ko daidai da saƙon ɗaya daga aikin bawa. Wala anna ma yukhfi ladayhi yaghibu, kar ka taba tsammanin abin da ake ɓoyewa Allah yana ɓoya masa. Duk abin da aka ɓoye wa Allah, wallahi kai ne kake ganin an ɓoye masa, amma wallahi shi yana ganin wannan abu. Wallahi ko kura tandu ka shiga, ko gidan ƙasa ka shiga, ka je ka aikata ɓarna, ka sani na rantsi da Allah, Allah yana kallon ka kuma zai maka hisabi. Domin mutane da yawa sun wayi gari a yau suna ganin ayyukan da suke wanda mutane ƴan uwansu ba su sani ba, suna ganin sun sha a barmakallah, assalamu alaikum, masha Allah, ya ƙoƙari malam, masha Allah. Amma munafikin Allah in ya keɓe, wallahi aikin banza yake tafkawa, na rantsi da Allah. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Idan ya zo yana ma mu'amala kai da shi, za ka ɗauka guntun sahabbai ne, batan kai yayi daga zamani can na sahabbai ya taho nan kuka haɗu. Tsabar mu'amala mai kyau, amma a gefe kuma yana ɓarkata tsiya yadda in wallahi in ka gani ba za ka ƙara mu'amala da shi ba. To idza ma khalawta dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan wala anna ma yukhfi ladayhi yaghib. Kar ka yadda ka aikata barna, inji Imamu Ahmad, dan kawai kana ganin kai kaɗai ne a guri, ba kowa a kusa da kai, kai ne a office, ba wani wanda ya ganka, ka ƙara zero, ba wanda ya san ka ƙara, ka shirya kaza da wani dan a kawo kaza ku danne wasu wani. Wallahi thumma tallahi akwai yawma tubular sara'ir, ranar tonan asiri, ranar tonan silili, ranar da kowa zai yi jawabin abin da ya aikata, ɓoyayyensa da bayyanannensa.
Wanda aka san ya aikata da wanda ya ɓuya yana ganin kamar ba a gan shi ba. Jama'a, kuna fahimtar magana na da kyau? Allah ya shiryar da mu. Da haka Allah maɗaukakin sarki yana ganin mu, yana kiwatar ayyukanmu. Ai shahidun ala a'malikum, Allah shaida ne akan ayyukanku, haithu kuntum, duk inda kuke, wa aina ma kuntum, duk inda kuke, min barrin aw baharin, akan tudu kuke ko a cikin kogi, fi lailin aw naharin, a dare kuke ko a rana, fil biyuti aw fil qifari, a cikin gidaje kuke ko akan tituna, Allah yana kallon ku. Aljami'u fi ilmihi ala sawa'i, kaf da wanda ya ɓuya da wanda ya bayyana, na rantse da Allah daidai suke a gurin Allah. Qul in tukhfu ma fi anfusikum aw tubduhu yuhasibukum bihi Allah.
ما في أنفسكم أو تبدوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Allah ce ka ce musu idan kuka ɓoye abubuwan da suke cikin zukatanku ko ma kuka bayyana, wallahi ku sani Allah maɗaukakin sarki ɗaya ne a gurinsa, yana sane da komai naku, da wanda kuka ɓoye da wanda kuka bayyana, matsayinsu ɗaya a gurin Allah. Ba wanda yake ɓoye a gurinsa ko ma ka ɓoye, haka in ka bayyana ma ya sani. Saboda haka Allah zai muku sakayya akan wannan abu. Da haka yake cewa aljami'u fi ilmihi ala sawa wa tahta basarihi wa sam'ihi, komai yana ƙarƙashin ganinsa da kuma jinsa. Fa yasma'u kalamakum, Allah yana jin maganganun kowa, wa yara makanakum, yana ganin inda kuke aiki, wa ya'lamu sirrakum wa najwakum, Allah yana ganin sirrinku ko ya san sirrinku kuma ya san ganawarku da kuke yi wadda take ta ainihin wato wasu mutane daban. A wani guri Allah maɗaukakin sarki ya faɗa yana cewa ala innahum yuthnuna sudurahum.
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه. ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون. إنه عليم بذات الصدور.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ala, ku saurara, innahum yathnuna sudurahum, lalle su ɗin nan ay tawunaha alal kufri wan nifaqi, suna nannaɗe zukatansu da kirazansu akan me? Akan kafirci da munafurci. An gane maganar da kyau ko? Ala innahum yathnuna sudurahum, Allah ku saurara, innahum, lalle su, yathnuna sudurahum, suna nannaɗe zukatansu da kirazansu akan kafirci, wa hum yastakhfuna minhu, suna ganin wai a hakan suna ɓoye wa Allah kafircinsu da munafurcinsu. Sai Allah ya ce ala, ku saurara, hina yastaghshuna thiyabahum, ko a lokacin da suke lulluɓe zuciyarsu, domin athiyabu yana zuwa da ma'anar tufafi, yana zuwa da ma'anar zuciya. Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal muddathir.
يا بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر.
Na'am. Sai ce me? Ya isa ka alarma. Allah ya ce ya ayyuhal muddathir, ya kai wannan wanda ka lulluɓu, kum, tashi, fa anzir, ka je kai wa'azi, ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa rabbaka, ubangijinka kuma, fakabbir hu kenan ko, ka girmama shi, ka kimanta shi, ka martaba shi, ka darajanta shi. Wa rabbaka fakabbir, sai ce wa thiyabaka fatahhir. To a nan sai malamai suka yi mata fassara guda biyu. Wa thiyabaka, wasu suka fassara da asalin ma'anaha alhaqiqi, wato tufafinka ka tsarkake shi daga najasa domin yin ibada. Wasu kuma suka ce wa thiyabaka, wato zuciyarka, fatahhirha min al-kufri wa shirki wan nifaqi, ka tsarkake zuciyarka daga munafurci da ainihin wato kafirci da kuma ainihin wato shirka. Ina dalilin su akan haka? Suka ce Imru'ul Qais da ya zo naira waƙa wa Fatimarsa, sai na cewa a Fatima mahalan ba'da hadha tadalluli, wa in kunti qad azba'ati thurmi fa ajmili, wa in kunti qad sa'atki minni khaliqatun fa thulli thiyabi min thiyabiki tansuli.
Yace wa in kunti, in kin kasance ke Fadima, yarinyarsa ce, budurwarsa ne take mar iskanci. Idan ya neme ta he ta kauce, in ya nemo ta nan he ta kauce. Yace ke Fadima, me yasa kike min irin wannan wulakanci ne? Haba baby, haba baby, ya kike min haka ne? Na fata an fahimta. Imru'ul Qais dan tasha ne jama'a. Eh, in kana karanta waƙoƙin Imru'ul Qais, a ai kai ma baka yi a hankali ba sai a hankali. An gane magana da kyau ko? Zai ɗauko mace ne malam ya fara siffanta ma he ka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. To shine yake cewa wa in kunti qad sa'atki minni khaliqatu, ke Fadima in har ma akwai wasu ɗabi'u da ba su yi miki banawa, shi yasa kike ƙina kika ƙi yarda da ni. Yace fasulli thiyabi min thiyabiki tansuli, to ki cire zuciyata daga cikin zuciyarki ko zuciyarki daga cikin zuciyata, sai in daina son ki, magana he ta kare ai ko? An gane maganar da kyau ko? To kaga anan zuciya ce amma sai kira ta menene? Thiyab. An gane maganar da kyau ko? To shine anan sai Allah yake cewa ala innahum yathnuna sudurahum, su saurara ku ji, su kafirai suna nannaɗe kirazansu da zuciyoyinsu, wa hum yastakhfuna minhu, liyastakhfuna minhu, liyastakhfu minhu, dan su ɓoye wa Allah kafircinsu. Ala, sai Allah ya ce hina yasnuna ko yastagshuna thiyabahum, a lokacin da suke wato lullube zukatansu da kafirci. Kaga dama ka fassara ta da haka, in kuma kaga dama ka fassara ta da ma'anaha haƙiƙiya, lokacin da suke shiga bargo su lullube kansu dan su saba wa Allah. Ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linuna, Allah yana sane da abin da suke ɓoyewa da kuma abin da suke bayyana. Amma fassarar farko ita tafi cewa ala innahum yastaghshuna thiyabahum, lalle lokacin da suke lullube zukatansu da kafirci, ya alamu ma yusirruna, Allah ya san abin da suke ɓoyewa, wa ma yu'linuna, da kuma abin da suke bayyanawa. Meye dalilin da ya sa muka fi karkata zuwa ga wannan fassara ta cewa zukatansu ake nufi? Allah ya ce innahu alimun bi zati sudur, domin Allah shi ne masani dangane da abin da ke menene kiraza. Me yake cikin kirji? Zuciya. Da haka thiyab a nan gurin ana nufin zuciya ne. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ko? Wannan shine magana mafi inganci da malamai suka ainihin wato faɗa. To wannan shine, saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana wannan. A wani guri alaramma Allah ya ce sawa'un minkum man asarra alqawla.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل والنهار.
Na'am.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له.
Na'am.
وما لهم من دونه من وال.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sawa'un minkum, daidai ne a cikinku, man asarral ƙaula, wanda ya sirranta magana, wa man jahara bihi, da kuma wanda ya bayyana ta. Wallahi dukkan ku ɗaya ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, sai ce wa man huwa mustakhfin bil laili, haka da wanda ke ɓuya wa Allah da daddare, ya je yayi taɓargaza, yayi abin da ya ga dama, wa saribun bin nahari, da kuma wanda ai allazi yadhhabu fi sirbihi kenan ko, wanda yake tafiya ainihin wato a sarari yake aikata abin da bai dace ba, dukkansu ɗaya ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Muhalli shahidin mu kenan. Don haka fala ilaha ghairuhu wala rabba siwahu, babu abin bautawa bisa cancantar bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala, wala rabba siwahu, kuma babu abin bautawa, babu ubangiji ainihin wato wanda yake mai rainan bayi da yi musu hidimomi sai hi subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da Jibrilu ya zo masa ya tambaye shi dangane da kyautatawa, menene kyautatawa, mal ihsan, sai ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa.
Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In zaka bauta wa Allah, ka bauta masa tamkar kana ganin sa. Idan kai baka ganin sa, to shi Allah subhanahu wata'ala yana ainihin wato ganin ka. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lahu mulku samawati wal ardi wa ila Allahi turja'ul umur. Ai huwal maliku lid-dunya wal akhirah. Allah madaukakin sarki shi ya mallaki duniya kuma shi ya mallaki lahira, kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Layl al-Ramma, ya ce wa inna lana
وإن لنا للآخرة والأولى.
Na'am.
فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الذي كذب وتولى.
Wa kenan? Ya isa haka alaramma. Allah ya ce wa inna lana, mallakar mu ne, namu ne, tabbas haƙiƙa mallakar mu ne, namu ne, al'akhirata, ranar lahira, wal'ula, da kuma duniya. Duniya ita ne ta farko ai ko? Lahira kuma ita ce ƙarshe. To al'ula anan ita ce duniya, al'akhira kuma ita ce lahira. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Allah ya ce fa anzartukum, ina muku gargaɗi, ina muku wa'azi, ina jan hankalinku, naran, akan wata wuta, talazza, wanda take wutar laza, la yaslaha illa al ashqa, ba mai shigarta sai shaqi, mutumin banza wanda ba ruwansa da Allah, ba ruwansa da addinin Allah. Allah ya ce makomar shaƙiyai ce, mugaye, azzalumai, algungumai, duk Allah ya ce sai na tattara su na danna su a ciki. Allah ka sa ba mu a ciki. Wa huwa al-mahmudu ala zalika. Allah madaukakin sarki wajibi ne a yaba masa akan haka, kamar yadda ya faɗa alarma cikin suratul Qasas, yace wa huwa Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Allah ya ce wa huwa Allahu la ilaha illa huwa, shine Allah subhanahu wa ta'ala wanda babu abin bauta bisa cancanta da dacewa sai shi. Lahul hamdu, godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah, fil ula, tun daga nan duniya, wal akhirati, haka kuma a lahira. Lahul hukumu ko kuma hukunci mallakar Allah ne, wa ilaihi turja'una, kuma gabaki ɗayanku turja'una ila Allah, za a mai da ku gaba ɗaya zuwa ga Allah. Ya faɗa a wani guri alaramma, ya ce alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير.
Yace alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Godiya da yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah wanda lahu, mallakarsa ne, nasa ne, ma fis samawati, abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai, wa lahul hamdu fil akhirati, godiya ta tabbata ga Allah a ran lahira. Wa huwal hakimu, Allah mai hikima ne da iyawa da gwaninta, gwani na gwanaye ne Allah maɗaukakin sarki. Wa huwal hakimu, shi gwani ne, alkhabiru kuma wanda zai bada labarin abin da baka taɓa tsammanin Allah ya sani ba, wallahi tallahi Allah ya san shi. Malamai suka ce alkhabir ai alladhi yastahiqqu ma'rifata ma la ya'rifuhu ahadun, wanda ya cancanci ya san abin da ba wanda ya san shi. Yasa a wani guri ya ce wa ma yunabbi'uka mithlu khabir, ko ba mai baka labari sama da wanda ya fi kowa sanin al'amari. Alkhabiru shine wanda ya fi kowa sanin al'amari. Waye wannan? Shine Allah subhanahu wata'ala. Fa jami'u ma fi samawati wal ardi mulkun lahu. Malam yace duk abin da ke cikin sammai da ƙasai mallakar Allah ne. Wa ahluha abidun ariqa'u, duk yan duniya bayi ne na Allah subhanahu wata'ala, azillau, kaskantattu ne, baina yadaihi, a gaba ga Allah, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratu Maryam, in kullu man fis samawati.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Na'am.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Sai ce me?
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Yace in kullu man fi samawati wal ardi, wallahi duk wani wanda ka sani a cikin sammai da ƙasai bai zamo ba illa atir rahmani, ba wani wanda yake cikin sammai da ƙasai face sai ya zo wa Allah abdan a matsayin bawa. Wallahi duk girmanka, duk kuɗinka, duk matsayinka, ala ku saurara, Allah wani malami yake cewa jami'u ma fi duniya sawa'u, duk abin da yake duniyan nan gaba ɗaya ɗaya ne. Na fata an fahimta. Jami'u ma fi duniya sawa'u, ya ce falan tabqa walan yabqa thara'u wala taghtarra bil fani fa inna gurural mar'i bil fani ghaba'u. Yace jami'un nasu fi duniya sawa'u, duk duniya wallahi ɗaya muke, ba wanda ya fi wani. Kawai saboda Allah ya ɗan ma wata falala ne shi yasa kake ɗaga wa mutane kai, kana ganin kai wata tsiya ce. Amma gobe kiyama da ni da kai duk bayi za mu je wa Allah. Ina fata an fahimci magana. Duk bayi za mu je wa Allah. An gane magana da ke ko? Yace falan tabqa walan yabqa thara'u, ita duniyar ba za ta saura ba, kuma wadatar da ka samu ma ba za ta saura ba. Ko ba haka ba ne? Yalwa da kuɗi da dukiya da abin kayan alatu da riguna da narka-narkan motoci da jibga-jibgan gidaje da luntsuma-luntsuman, duk za ka tafi ka basu wallahi a nan duniya. Jami'un nasu fi duniya sawa'u falan tabqa walan yabqa thara'u. Yace fala taghtarra bil fani fa inna gurural mar'i bil fani ghaba'u. Yace kar ka rudu da abin da zai kare. Yace domin ruduwar bawa da abin da zai kare wauta ne da rashin hankali. Mutum ya rudu da abin da ya san karewa zai yi, ba zai kai shi lahira ba in ba ya yi amfani da shi ta hanyar neman lahirar ba. Haka ne ko ba haka ba? Ya ce to wallahi in kana neman cikakken tumuski, geran buta, awon igiya, sako tumaki, ballo jakuna, garmaho, diga, susu su sha sha sha, don ka samu mai ruɗuwa da abun duniya, ka samu wawa wallahi, ka gama samun wawa irin wannan in ka samu irin wannan mai ruɗuwa da abun duniya. Ina fata an fahimta. Gururul mar'i bil fani ghaba'u. Allah ya sauwaƙe. Da haka yake cewa a subhanahu wata'ala yake cewa in kullu man fis samawati, wallahi babu wanda yake cikin samman nan, wal ardi da ƙasan nan, illa atir rahmani abda, face ya zo wa Allah a matsayin bawa. Allah ya ce laqad ahsahum, Allah ya kididdige su, wa addahum adda, ya ƙirga su ɗaya bayan ɗaya. Ai dai ba za ka ce ka manta 'ya'yanka nawa ne a gida ba ko? Kana tambayar ka ce su shida ne, akwai Ahmadu, akwai Ɗanladi, akwai Buballe. Ina fata an fahimta. To yadda ka san adadin abin da ke gidanka na 'ya'ya, na rantse da Allah haka Allah yake sane da kirgen abin da duk ya halitta na halitta gaba ɗaya. Kowa ya san da shi wallahi. Ka ga wani mutum yana yawo duku-duku, rigarsa mutsu-mutsu, hularsa yaga-yaga, ka raina shi, yana daga cikin lissafin na Allah. Kai ne baka ɗauki shi a bakin komai ba, amma shi Allah ya san kayansa ne. Ina fata an fahimci magana. Ka ga wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'atha agbara. Sau da yawa zaka ga mutum ash'atha mai gizo, agbara mai ƙura, madfu'un bil abwabi. In ya zo ƙofar gidan manya ma ture shi ake. Ko ba a samun irin wannan? Ina masu zuwa ƙofar gidan 'yan siyasa? Ba kwa ganin an je akwai wanda za a ce ku shigo da wani, ko ba haka ba ne? Wani kuma yana ta ƙoƙarin shiga ana ture shi. Madfu'un bil abwabi. Manzo Allah ya ce ana tankaɗe shi daga bakin ƙofa. Amma kuma matsayinsa a gurin Allah, law aqsama ala Allah la abarrahu. Da ce zai ce Allah mun ga hadiri fa, na rantse da Allah yau Allah sai kayi ruwan sama. Ba wai magana ya Allah muna roƙonka kai ruwan sama ba, a'a, rantsuwa zai yi ya ce Allah wallahi yau sai kayi ruwa, kuma sai Allah ya yi ruwa kuma, saboda matsayinsa a gurin wa? A gurin Allah. Amma kai a nan duniya ka raina shi, baka ɗauke shi a bakin komai ba. Yasa kai bawa da kake ganin ka cikin kaskanci, kake ganin ka cikin wulakanci, kake ganin ka kai ba komai ba, kar ka raina kanka, baka san matsayinka a gurin Allah ba. Kawai babbar buƙata shine ka ba Allah. Baka ja abin da jika malam ya ce ba ne?
Alaramma. Jikan ma ce talaka ya ba Allah. Ina fata fahimta, saboda kai matsalar idan baka ba Allah ba, ga dukan ciki ga na waje. Allah ka sauwaƙi. Saboda haka kar ka yadda ka wulaƙanta kanka wai dan baka da shi ka zama wani jajakuran le hakan nan saka saka gumse sassan na gafero. Ina fata an fahimta. A'a, ka zama wayayye sananne, a ganka a masallaci kana azumi, kana azumin nafila, kana qiyamul laili, kana karanta Qur'ani, kana kyauta, kana sadaka da dan abin da Allah ya hore ma. Duk wata aiki na biyayya a same ka a ciki, karka da talaucin da yake damunka.
Falalan talauci.
Yauwa, fallar talauci kenan kuma. Ina fata an fahimta. Kar ka damu. Amma in ka ce tunda ba ni da shi kawai, da Allah me ma duniyar kawai, tunda baka da shi kan me ne kawai, babu. Kar kai haka. In kai haka ka za ka ci duka a nan, ka ci duka a can, wallahi kaga matsala ta same ka. Gara su masu ɗan farwa ɗin kaɗan, su suna ɗan horewa a nan, a can kuma sa ci dukan da gaske in ba su ba Allah ba. Amma kai idan baka ba Allah ba, matsala ta same ka. Allah ya saka wa jikan malam. Eh, wannan wasiya ta jikan malam, talaka ya ba Allah. To muna ɗauki da wannan wasiya, mun yadda da ita. An gane maganar da kyau ko? Shine yake cewa wa lihadha, saboda haka ne Allah ma yake cewa wa ilallahi turja'ul umur, ga Allah ne al'amura suke koma, ai ilaihi marji'u yawmal qiyamati fa yahkumu fi khalqihi bima yasha'u wa huwa al-adilu alladhi la yajuru wa la yazlimu mithqala dharra. Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya al'amura suke koma gurinsa gobe kiyama, kuma zai hukunci tsakanin bayinsa da abin da ya dace, domin shi mai adalci ne, irin mai adalcin da baya zaluntar bawa ko daidai da ƙwayar komayya. An gane maganar da kyau ko? Ko daidai da ƙwayar komayya, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa nada'ul mawazin al-qista.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا.
Na'am.
وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها.
Na'am.
وكفى بنا
Hasibin. Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyama, za mu kafa mizanin aiki na adalci dan kididdigar ranar tashin alkiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci kowace rai komai kankanta ba. Wallahi malam, duk abin da kai wa Allah, Allah zai biya ka. Haka kuma duk wanda ya cuce bashi, na rantse da Allah zai biya ranar da biyar ba za ta yi mara daɗi ba. Duk wanda ya zalunce ka, kar ka ɗaga hankalinka, in kai kai ya ƙi ya biya ka, rabu da shi. Wallahi tana nan ranar da Allah zai kwata maka haƙƙinka ya biya ka, kuma a lokacin sa ya fi ma amfani. Domin wani abin da aka ƙwace maka ma, wala Allah ko an baka hi za ka rayu, ko ba a baka hi ba ma za ka rayu, ko ba haka bane? To ba shikenan ba, an maka wani tanadi a can, da a baka da kar a baka ba abin da zai hana ka rayuwa. Ba ku ji wani sahabin Annabi Muhammadu ba ne? Wata tsohuwa ta ce masa wannan filin nata ne, kuma ba nata bane, nasa ne. Ya ce mm baba. Ta ce yaro. Ya ce na'am, filina ne. Ya ce baba, ba naki bane. Ta ce nawa ne. Ya ce baba, Allah sa kabarinki ma a can yake, na bar miki, ki je ki riƙe. Ma'ana ba wai ya yafe mata bane, ku bambance. Ya haƙura ne, ya batta da Allah. To dama a filin akwai wata rijiya. Wallahi wata rana ta zo ta leƙa rijiyar, yadda ka sa wani abu ya tankaɗo ta ta ƙeya, kawai sai ta kifa cikin rijiyar. Akai akai a fito da ita daga rijiyar, wallahi aka gagara, sai mai da ƙasa akai akanta. Addu'ar waliyi ta kama ta ko bata kama ta ba? Ka ji tsoron zalunci, ka ji tsoron cutar mutane. Wallahi wani mujabud da'awa ne, in yace shikenan, ba dai ni kai wa kaza ba, eh to Allah ya isa, ban yafe ba, ka je. Wallahi tun daga nan duniya sai kaga ba daidai ba. Amma wani wai fata yake cutu wani a ce masa Allah ya isa. La ilaha illallah. Akwai wanda idan yi rantsuwa da Allah, Allah zai yarda da rantsuwarsa. In ya ce Allah na haƙura amma ka rama mun, wallahi sai Allah ya rama mishi. Da haka wannan tsohuwa wallahi a rijiyar ta faɗa, an turo ‘yan kwana-kwana, an turo abin nan, menene sunansu ne? Alaramma, ba wanda ba a kawo ba su ciro matan nan, wallahi ciro ta yi gagara.
Sai aka ce ya za a yi? Kawai a mai da ƙasa a kanta. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran. Kar kai zalunci ko da ka samu dama, haka mawaƙi ya ce. Fa zulmu yarji'u uqbahu ila nadami. Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u ilai alayka wa ainullahi lan tanami lam tanami. Yace kar kai zalunci ko ka samu dama. Yace wallahi shi wanda ka zalunta, kai kana can kana bacci, shi kuma ya tashi da daddare ya ce Allah fili na guri kaza, su wane da wane sun haɗa kai sun cinye, Allah ina roƙonka Allah ka saka mu. Kai kana ta tikar bacci baka sani ba, shi kuma yana can gidansa a Barunde yana ta addu'a a kanka. Saboda kai ba ka da hankali akan abin duniya zaka je ya jawo maka bala'i da masifa. Ka mayar masa da filin mana, kai ma da zaka mutu ka bar wa magada. Ina fata an fahimta. Me dukiya ne? Wamal malu wal ahaluna illa wada'i'u fala budda yawman an taruddal wada'i'u. Haka wani mawaƙi ya ce, ya ce wamal malu wal ahaluna, wallahi da dukiya da iyalai ba komai ba ne illa wada'i'u, face ajiya aka baka. Fala budda yawman an taruddal wada'i'u, ba wa kuma kawa ka duk wanda aka bashi ajiya wata rana sai ya mai da ita ko ba zai mai da ita ba. To haka dukiya take. Amma ka zo ka zaluntuwa ne, ka cutuwa ne, ka yi wa wani babakere, ka yi wa wani kaza, duk wai kana ganin cewa ka ci banza. Ayya, baka san girman Allah ba ne, baka san ukubar Allah ba ne. Da ka sani da ba za ka yi haka ba. An gane maganar da kyau ko? Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Da haka yake cewa yulijul laila fin nahari, Allah yana shigar da dare cikin yini, wa yulijin nahara fil laili, yana shigar da kuma ainihin wato yini cikin dare. Ai huwal mutasarrifu fil khalqi, Allah shine mai jujjuya halitta. Yuqallibul laila wan nahara, yana jujjuya dare da rana, wa yuqaddiruhuma, kuma yana gwargwadanta su, wato daidaita su. Wataran dare ya fi yini tsayi, wataran yini ya fi dare tsayi, wataran kuma su zo daidai wa daida, bi hikimatihi, da hikimarsa, kama ya sha'u, kamar yadda Allah ya ga dama. Fataratan yutawwilu laila wa yaqsuru nahara, ko yuqassiru nahara, wataran Allah ya gajarta dare ya kuma ya tsawaita dare ya gajarta yini. Wataratan bil aks, wani lokaci kuma ya yi akasi, wato ya gajarta rana ya tsawaita ainihin wato yini. Wataratin ya turkuhuma mu'tadilaini, ko wani lokaci kuma sai Allah ya bar su daidai wa daida, ba wanda ke fin wani tsayi. Wataratan yakunu al-faslu shita'un thumma rabi'an thumma qai abun nan qaidan ko thumma kharifan, wa kullu dhalika bi hikmatihi wa taqdirihi lima yuriduhu bi khalqihi. Duk wannan yana daga cikin ainihin wato abin da Allah madaukakin sarki yake da na hikima da ikonsa, abin da yake nufi da bayinsa. Wa huwa alimun bi dhati sudur, ay ya'lamu sara'ira wa in daqqat khafiyat. Allah ya san sirrori komai kankanta su kuma komai buyan su. Jama'a, an fahimci wannan maganar da kyau ko? Za mu dakata a nan, mun kare wannan ja, gobe za mu shiga sabon ja insha Allahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kafin mu yi addu'a, akwai Aliyu Adamu ya turo da ₦200 a asusunmu na account. Rubuto min account number nan mu ƙara karanta shi daga ƙarshe. Yau yana baya. To, ya turo ₦200. Sannan ba wani bawan Allah ya turo ₦1,000, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai Malam Abdullahi ya turo ₦500. Sai Ibba mai nasara ko IBB mai nasara ne? To, IBB mai nasara ya turo ₦500, Allah ya ƙara maka nasara IBB. Nafi'u Bello ya turo ₦500, Allah ya ƙara maka daraja da duniya, abin a duniya da lahira gaba ɗaya. Muhammad Abana ko ₦500, sai wani bawan Allah ₦100, sai wani bawan Allah hima ₦100, sai wani bawan Allah hima ₦100. Dukkan mu bayin Allah ne, Allah ya sa mu tabbata bayinsa. Sannan sai wani ana ce mar yaya ₦400, sai Adamu Abubakar a ₦1,000. Yau mun samu kuɗi ₦4,900 daidai. Gaba ɗaya grand total namu ₦54,700. Allah ya saka muku da alheri. Wasu sun buƙata a sake karanta wannan account. Account name ɗin dai shine Abubakar Yaya Arabi Masjid, sai bankin shine Unity Bank, sai account number kuma shine 0052120730.
Zan ƙara maimaita shi: 0052120730. A gidan rediyon Amana, kamar yadda muka faɗa, suna sa wannan tafsiri daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 1 daidai insha Allahu ta'ala na rana. Sai kuma gidan rediyon Maf Radio suna saka shi daga ƙarfe 10 na ainihin wato dare zuwa ƙarfe 11 na dare insha Allahu ta'ala. Muna addu'a Allah ya saka wannan bayin Allah da alheri. Akwai wani bawan Allah yana saka wa ɗaya daga cikin ma'aikatanmu na wannan da abin nan social media din data, daga datansa ya ƙare yake sake antaya masa wasu data din. Muna addu'a subhanahu wata'ala ya antaya shi cikin rahamarsa. Allah ya saka masa da alkhairi da wannan hidima da yake yi. Kamar yadda na faɗa muku, kowa da abin da yake ganin zai iya, shi ma abin da zai iya kenan wajen bawa musulunci gudunmawa. Kai ma sai ka dubi wani abu da zaka iya yi sai ka yi. Muna addu'a Allah ya saka kowa da alheri. Za mu yi addu'a insha Allah ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.